Sai gaba ta takwas, kiyaye mutuncinsa. Wajibi ne mace ta kiyaye mutuncin mijinta. Wace hanya za ta bi? Duk wani abin da zai taɓa mutuncinsa, kada ta soke shi a gabansa ko a bayan idansa ko a wurin iyayenta. Sannan kar ta yi abin da zai zuban mata da mutunci. Don yanzu idan kina auren namiji, in kina auren namiji, to fa duk abin da ya taɓa ki ya me ya taɓa shi. Jiya na ji wani karatu da ban gane ba, sai jiya na ƙara ganewa. Ashe har matar da aka rabu da ita, in dai ana cewa tsohuwan matan wani, to akwai sauran ƙura. An lura kenan, dole ki kiyaye masa ainihin mutuncinsa. Wala Allah wannan maganar yana daga cikin dalili da shari'a ta ce idan ka saki mace ka kyautata mata kyautatawa matuƙa. Ana gane wannan ko? Saboda zai taimaka mata wurin ainihin tsare mutuncinta. Akwai wani bawan Allah, na sa abin da ya faru, ya rabu da iyali. Ɗaya daga cikin malamansa sai ya kira shi, sai ce to mun yi ƙoƙarin mu iyayenmu mu ceci wannan aure, amma auren ya kasa cetuwa, kuma mun san matan nan ba ta da halin da ya kamata a zauna da ita. Gaba ɗaya mun yarda cewa ka rabu da ita don ka zauna lafiya. To amma yanzu ga aiki za mu ɗora maka. Daga nan har lokacin da za ta yi aure, duk satin duniya za ka bata abin da za ta riƙa riƙe rayuwarta. Da yake almajiri ne mai biyayya, duk sati zai ɗauki 10,000 ya bata. Ana ganewa? Sannan kuma gidan da za ta zauna yanzu ba ta da gidan iyaye, ta samo gida ko ka sai mata ko ka biya mata haya, kuma ya karɓa ya yi duk abin da ya taso na buƙatar ta, in ta je asibiti ya yi, za ta koma makaranta ya yi, ya ta ɗaukar rayuwarta. Yanzu kai ne babanta, da Allah ya kawo mata miji ta tashi za ta yi aure, shi kenan yanzu an huta, rigima ta koma kanwa kan sabon miji. Waccan rigima da ake mai aka rabu, kilan an gyara shi sai abin ya tafi ainihin daidai. Dole mace ta kiyaye mutuncin mijinta, wannan wajibi ne. Gaba ta tara na haƙƙin miji.